Tantani da aka faɗaɗa da gidan kuma asibiti da ɗakin 'yan jarida da mangaza da kuma gradin wurin zama da tribune official ya zuwa wurin matsuguni da masallaci da ake akan gini da kuma wurin ajiyar motoci. Minista ya ziyarci ciki da baikin wannan filin na wasannin kokowar gargajiya. Bataliya mai lamba 2 ta Génie Militaire ce ke jaddada ayyukan da suke a kasafin kashi 19 a cikin 100. Sai ziyara a gidan matasa da wasannin al'adu mai sunan MJC Laya na garin Agadas. Sannan wuraren sabke baki da makarantar Buhari Tanude kamin ya karkare ziyarce-ziyarcen a wajen gine-ginen wasannin motsa jiki da na raya al'adu ya zuwa kamfin municipal kin Agadas. Shugaban ƙungiyar ƙasa ta kokowar gargajiya wato ya bayyana haka game da wannan ziyara ta minista a nan Agadas.
Alhamdulillahi, yau ga mun zo tare da mai girma minista, mu zo mu gani da ido abinda cikin ayyukan da ya shirya na wannan kokowa ta karanta 44 Sabre National. Muka zo muka gani ayyuka, alhamdulillahi, sai mu ce komi ya ta daidai. Mun je hilin kokowa, mun je MJC, mun je wurare da yawa inda ya kamata wanda za su shiga cikin tsari wannan kokowa. Abinda mu gani sai dai mu ce alhamdulillahi, aiki yayi. Kuma dama shi bako abinda yake so in yake a karrama shi, to an shirya komi da komi na karrama baki kenan. Alhamdulillahi, muna ma hukumomi na jiha Agadas godiya, da hora da monsieur le gouverneur na région da président du conseil da maire da duk sauran magabata da ke cikin wannan yanki na jiha ta Agadas. Muna musu godiya bisa ga jan ƙoƙari wanda suke nan suna yi bisa ga wannan cewa wannan kokowa da za a yi an yi ta lahiya, an kare ta lahiya. Ƙwarai mun gamsu sosai. Kamar yadda minista ya faɗi ne, Agadas ba nan gaba ne. To da muka zo kuma wannan aiki da muka iske, ai sai mu ce alhamdulillah, mai mana ma Allah godiya, muna musu godiya.
Ministan matasa da wasannin motsa jiki da raya al'adu ya zo ne takanas ya ga matakin da ake ciki na shirye-shiryen karɓar gasar cin takobal ƙasa karo na 44 a nan Agadas da aka ba lakanin sunan Ceton Ƙasa, daga ranakun 22 zuwa 31 ga watan Disambar 2023 na. A dalilin wannan kin ne ya ziyarci cibiyar ƙungiyar ƙasa ta ƙwallon ƙafa reshen jihar Agadas da ayyukan ginata sun idasa. Ana jiran bikin karɓar wannan cibiyar ta ƙungiyar ta Fenifoot kin Agadas a hukumce.
Gungun jami'an tsaro sun yi wani namijin ƙoƙari bugu da ƙari, wanda kuma daman sun saba yin shi, na ba da taimakon jini ga mabukata, musamman ma 'yan uwansu jami'an tsaro wanda a yaushe suke cikin hilin daga. Akan haka ne muka tuntuɓi ɗaya daga cikin jami'an tsaron da suka ba da jini, sai ce da mu ga dalilinsu na yin hakan.
To shi dai wannan activité ba yau muka fara ba. Activité wanga mun kai shekaru muna yin shi. Saboda akwai soja da yawa da sur le terrain, au cours des événements ana samun des blessés. Et ces blessés là in sun zo akwai matsaloli da yawa na jini. Kuma bayan shi akwai iyalin soja wanda suke nan ga, akwai wasu sai ka gani soji yana daji ko yana wani mission, ɗan shi ko jikan shi ko famin shi ya faɗi rashin lahiya. Kamar yadda muka saba da sauran abokaina, kullum muna kira ga sojawa su zo su ba da jininsu, mu ci gaba da wanga aiki, tunda aiki ne wanda aka ce wanda ya ba da jini ya taimaki lahiyar ɗan uwan shi. Kullum kuma za mu ci gaba da waye musu kai da su zo mu ci gaba da wanga aiki tare.
A departament ɗin Magarya da ke cikin jihar Damagaram, an cafke waɗansu mutane masu safarar miyagun ƙwayoyi ya zuwa ƙasashen waje. Sai dubinsu ta cika a garin Magarya Tari. Kasim Mutari da Abdurrahman Ma'azu sun aiko mana da rahoto a kai.
Réseau na farko wanda aka sa hannu a kansu, Ɗaya daga cikin wani ɗan ƙasar wato waje ne wanda aka kama cikin bincike na yau da kullum da ake yi, kuma sai aka ga a cikin kayayyakin shi an samu wato ƙwayoyi da ake kira da suna na tramadol kimanin 6,600 wato da 50. An nuna cewar irin wannan husa'a da suke amfani da ita shine a lullaɓe waɗannan kayayyaki da scotch, sannan a saka su cikin birduka wato na huile de palme masu ɗaukan wato litar 25 biyar. A huskar wato réseau na biyu, an samu ɗaya daga cikin wato 'yan ƙasarmu ne wanda shi kuma yake cikin gudu yanzu haka, amma a cikin kayayyakin shi an samu wato comprimé ko in ce ƙwayoyi kimanin 1,609 na wato Dexol, sannan akwai waɗansu 500 ƙwayoyin wato tramadol ne, sannan akwai gram 500 na wato wannan taba da ake kira da suna cannabis. A cikin huɗubar da ya albarkacin wato wannan biki da aka yi na nuna ma wato magabata waɗannan kayayyaki, préfet na département ɗin Magarya, Malam Lampo Yamboni wato Muhammadu, ya nuna jinjinawa da kawo wato yabo na gari zuwa ga waɗannan jami'an tsaro daban-daban, ka kama daga na 'yan sanda na wannan wato reshi antakin da ake kira da suna OCRTIS, sannan da dukkan ma jami'an tsaro na wannan département ta Magarya, da sunan magabata na ƙasar nan tamu, musamman ma na huskar majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, CNSP, a sahun gaba Général de Brigade wato Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zeine. Daga nasu wajen, kwamishina na 'yan sanda na Magarya, Muhammadu wato Ɗayyabu, da kuma ɗaya daga cikin wakilan da ke kula da wannan iyaka ta ƙasar mu da ƙasar tarayyar Najeriya a yankin Tinkim da ake kira da suna Ofisa Khalifa wato Kallamu Musa, da Alhaji Yaya Tsalha, procureur ne wanda ke aiki wato a masharanta ta Magarya. Dukkan su ɗaya bayan ɗaya a cikin huɗubar da suka yi sun kawo ƙarin haske game da wato waɗannan miyagu da ake ƙoƙarin da kowane lokaci sa hannu a kansu. Sannan sun jinjina ma waɗannan jami'an tsaro namu, sannan kuma sun yi fatan al'umma gabaki ɗaya su ci gaba da kawo tasu gudunmuwa kusan waɗannan jami'an tsaro domin ya zamanto an kauda irin wannan ɗanyen aiki kwata-kwata da ke mai da sau baya cikin tafiyar ƙasar nan tamu.
Al'ummar garin Can Daji wanda ke cikin jihar Tillabéri sun fito da fifi inda suka fitar da wata sanarwa inda suka bayyana irin ƙoƙarin da Majalisar Ceton Ƙasa ke yi ga ƙasar Nijar.
Yau muna nemo alhorma wajen gwamnati, CNSP da gwamnatinsu su taimaka barrage da ya tsaya su sa hannu a yi aikin nan da gaugawa. Kuma aikin abin da za a yi aikin nan sai an nemo sojawa a yi base nan can daji, saboda in babu base aikin nan bai tahiya. Kuma in sun yi base mu hankalinmu suna kwanta mu yi aikinmu. Kun gani dai matsalan da akwai yanzu, babu aiki, babu kasuwa, babu abinci. Kenan in babu abinci babu zama. Saboda wannan ne muna nemo CNSP su yi ƙoƙari, niyan da sun ka ɗauka, Allah ya kara musu, Allah ya ba su karhi, Allah ya ba su hanya su taimake mu, Allah ya taimake mu. Kuma muna ga nemo ga CNSP, kuma muna goyon bayan CNSP 100 bisa 100, su yi ƙoƙari matakin da sun ka ɗauka da sun ka ce mu Niger mun hita bayan Turawa Faransawa sun kore sojawan Faransi. Wallahi mun ji daɗi sosai, mu 'yan can daji ya yi mun gurinmu ya cika, mun ji daɗi sosai da an ka kore Faransi. Kuma muna nemo ga CNSP niyyar da sun ka ɗauka ga ƙungiyar da sun ka kafa su ƙasashen uku, Niger, Mali, Burkina Faso. Muna roƙon Allah, Allah ya taimaka musu, su kama juna, su kama juna, su yi aikin sosai, su kama juna, a sake munu kudinmu, mu hita bayan sefa, su kafa kudinsu su uku tare, mu zamna lahiya. Mu ba mu goyon bayan CEDEAO yau, ba mu goyon bayan su gobe. Allah ya wadansu maganan da sun ka ɗauka.
Haka zalika al'ummar gundumar Balleyara daga nasu waje sun yi wani jerin gwano Wanda daga bisani suka yi taron gangami suka fitar da sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Yau kusan da cewa tun watan juye 26 ƙasarmu Nijar ta shiga cikin wani hali tare domin juyin mulkin gada an kai da 'yan ƙasa duka inda suke, wa'anda ke daji, wa'anda ke jihohi, wa'anda ke ko'ina da wa'anda ma ba su cikin Nijar, sun hito sun kawo goyon bayansu ga sojojin da suka ɗauki mulki, sun kawo goyon bayansu da ƙasar Nijar. Wanga aikin da muka yi muka ci gaba. Kun ga diba da cewa har mun samu yau mun kori nasarun da ke cikin ƙasarmu Nijar. Saboda mi? Saboda mun gane cewa lalle Nijar ƙasa ce mai arziki. Nijar ya kamata a ce babu ɗan Nijar wanda ke iya hita ya tai wani gari neman kuɗi, tunda arziki ne gare mu. To yau kan mage ya waye, ba mu san su yau, ba mu san su gobe, su tashi su hita su halarta su bar mu da ƙasanmu. Kuna ga gani a Yamai muna ga hita a kowane lokaci, mutane ba su kwana, ba su ci, ba su zama, muna tsaye tsayin daka sai da muka fara ganin suka fara tahiyarsu. Yau da yawa sun tai, ba za mu taɓa barin wanga yaƙi, wanga gwagwarmaya da muke nan gayi, insha Allahu sai mun ga dukansu sun tashi sun hita sun halarta sun bar muna wannan ƙasa. Bayan wannan aikin da muke nan muke yi, dan kawai ɗan Nijar ya tashi ya yi tsaye ya ce yau ƙasan shi yake so, dan kawai ɗan Nijar ya ce yau bai son ya ƙara je an ce akwai wahala cikin ƙasan ga, dan kawai ɗan Nijar ya tashi ya yi tsaye ya ce wallahi so ya kai duk inda ɗan Nijar ya ce arzikin nan namu na ƙasa mu hiddo shi, kowane ɗan Nijar ya samu duk da yake ciki ya ji daɗin shi. Dan kawai mun tashi mun ce haka muke so, sai 'yan sai dai yawo sauran shugabanni suka tara, suka yi taro, suka yi reunion, suka ce to tunda mun yanzu sun gane kan mage ya waye, Nigerian sun gane su yanzu sun ka tsara wani sharɗoɗi, shine muke cewa a turance sanction. Sun ka sa muna sanction da dama, kun san da hakku firma sun cire muna, har wuta ma sun cire muna, saboda mi? Dan so suke ko ina mu hita mu ce mu ta kuwa cewa mu mun gaji, mu muna da yunwa, mu ba mu iyawa, da Allah a kawo a maido wa'ancan, da Allah ya haka. To ba mu yin shi, in hakan ne suke aza, ba mu yin shi yau, ba mu yin shi gobe insha Allahu.
Kamfanin Hajji da Umara na Hambali Voyage ya kira wani taron manema labarai wanda a ciki ya fitar da sanarwa game da shirye-shiryen zuwa aikin hajjin bana ta shekarar 2024. Ya yi amfani da wannan dama inda ya sanar da al'umma da cewa a yanzu zagaye na huɗu ne za su yi aikin haji na umara, wanda za su yi umara kuma yanzu haka ƙofarsu a buɗe take na shirye-shiryen zuwa umara na gaba. Ga dai ɗaya daga cikin mambobin na Hambali Voyage inda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Abin da muke shaida ma 'yan ƙasa, 'yan uwa, bisa ga tsarin haji da umara da muke nan gayi Hambali Voyage. Na farko dai, cikin shekarar nan 2023 mun tsara haji, mun tsara umara huɗu, mun yi umara uku. To ta huɗu muke shaida ma mutane le 22 December, 22 ga wata na 12, in Allah ya yarda za mu tahiya umara. Mutanen da sun ka rubuta sunanakinsu don su shirya su san da za a tahiya le 22 December, mu dawo tsakanin le 5 zuwa le 8 janvier insha Allah. Kenan muna gayyatar mutane waɗanda adda niyya, waɗanda ba su rubuta kansu ba, waɗanda ka niyya kuma masu son tiya tare da mu, muna ce musu su zo a samu a ƙara takardu da komi da komi, ya zamanto le 22 December tahiya kaɗai za a yi. Sannan muna da umara ta azumi, lokacin azumi muna ce mata umara Ramadan. Duk wanda ke son shi ta yi, ita za mu tafi a cikin watan Mars, wajen ƙarshen Mars, kamar dai kwatamcin le 25 Mars, mu dawo bayan sallah. Bayan sallah shine zuwa le 12 13 avril. To kamar bakwai biyu kenan ya Allah da ita ma mutane masu wannan niyya su ma Suna nan suna rubuta kanunsu, kuma waɗanda ba su rubuta ba mun gayyace su su zo su rubuta kanunsu don wannan umara. Sannan zancen hajji shi ma muna cikin tsarin hajji. Kun san bana ƙasa Makka ta ba mu cewa kama 22 ga watan Disamba ya kamata kowa da kowa ya rubuta kai ne mai niyyar tafiya Makka. To shi ma muna shaida ma waɗanda sun ka fara rubuta sunanakin su wajenmu su zo su gyara takardunsu, kuma waɗanda ba su idda zuba kuɗinsu ba su zo su zuba kuɗinsu kamin lokacin shi. Har yau dai zancen hajji. Akwai masu tahiya wanda muka ce ma vol régulier, kenan ana ce mai jirgin yawo. To su masu tahiya cikin jirgin yawo ɗin nan su mun samu rana mun yi musu reservation, mun samu ranar da za su tahiya. Su ma muna shaida musu cewa 31 ga wata na biyar, kenan 31 mai insha Allahu, zuwa 2 juin, kama zuwa wata 2 ga wata na shida kenan, cikin kwanan nan uku duka mutanen mu alhazan mu masu tahiya régulier ta hanyar Hambali Voyage mun yi musu program, mun yi musu reservation, za su tahiya. Za su tahiya entre le 31 mai et le 2 juin. Za su dawo le 20, entre le 20 et le 22 juin in Allah da za su dawo. Kenan shi wannan masu tahiya régulier su muna da program ɗinsu. Kun san su masu tahiya cikin vol charter koho ne adda wannan program.
To madalla, gwalgwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin Alhaji Bizu Abubakar da ya taimaka mini da Abdurrahman Sidi Sha'ibu da ya shirya mini, ni da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. Ma'assalam.